Magana, Buhari na neman majalisa ta amince masa ya karɓo bashin dala miliyan 800 bayan kuma 'yan kwanaki kaɗan ne suka rage masa sauka daga mulkin Najeriya. Ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta BBC Hausa ta rahoto, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aike wa Majalisar Dattawan ƙasar wata takarda da ke neman majalisar ta amince masa karɓo bashin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin rage raɗaɗin da za a sha sanadin cire tallafin man fetur. Hakan na zuwa ne bayan sanarwar gwamnatin tarayya cikin watan Afrilu na bayar da tallafin dala miliyan 800 na Bankin Duniya ga 'yan Najeriya masu rauni su miliyan 50 ko gidaje miliyan 10. A cewar ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsare ta ƙasa, Zainab Ahmad, ta ce za a rarraba tallafin ne bisa shirin da aka yi na cire tallafin mai a watan Yunin bana. Ministar ta ce ana ci gaba da aiki tare da sabon kwamitin miƙa mulki na sabon shugaban ƙasa da gwamnati mai jiran gado domin tafiyar da shirin da ya haɗa da buƙatar samar da bas-bas da wasu buƙatu da dama. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.